الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 21 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 93 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'id Shi'a Al'isna Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata mun tsaya inda za mu bayani akan Shi'a Ismailiyya. Ina son ku tsaya ku fahimci Shi'a wani addini ne na ruɗani. Idan baka fahimci Shi'a a matsayin addini ne na ruɗani ba, to baka fahimci komi ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Addini ne na ruɗani, addini ne wanda ya gina akan rigiman neman kuɗi, rigiman neman mulki. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu? To Shi'a akan haka suke. Duk rikicinsu kan shugabanci ne, duk rikicinsu kan kuɗi ne. Shi yasa duk harkan da aka ɗauko ta za a yi, in na ga mutane sun mai da harkan ta zama kuɗi, ta zama neman shugabanci, sai in janye kaina, saboda ba na son aƙida na ta samu matsala. Saboda aƙida ita ce kan jalin. Ana samun matsala, jalinka na rushewa, ina za ka samu kuma riba? Shi yasa ba ka shiga gayyan mutanen da wannan ya zama shine manufansu. To Shi'a kullum rigimansu kenan. Wannan zai bayyana maku ta wani ɓangare a abin da za mu karanta na su waɗannan Shi'a Ismailiya, a inda malam ya ce humul ladina qalu, su waɗannan 'yan Shi'a al-Ismailiya su ne masu cewa al'imamu ba'da Ja'afar, imamin da ya zama bayan Ja'afar Sadiq, huwa Ismail bin Ja'afar, shine Ismail ɗan Ja'far. Sun maƙalu, sannan suka ce bi imamatu Muhammad bin Ismail, daga nan sai Muhammad ɗan Ismail. Kun ga an bar gidan wa? Gidan Jafar ɗin. So da shi Ja'far Sadiq yana da 'ya'ya da yawa. To wasu 'yan Shi'a, musamman Imamiyya, sai suka zaɓi wani daga cikin 'ya'yan, sai suka naɗa mashi sarautan cewa shine imami. Su kuma Shi'a Ismailiya sai suka ɗauki Ismail ɗan Ja'far, suka ce shi kuma shine nasu gwanin. Yana rasuwa sai suka naɗa ɗan Ismail ɗin, ba ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifin ba. Kun gane wannan? Misali, a mulkin Saudiya ana tafiya da 'ya'yan Abdulaziz ne, amma yan Sarki Salman ya canza, yanzu ya mai da al'amarin cikin wa? Cikin 'ya'yan shi. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Kila wannan misalin ya sa ku gane abin da su 'yan Shi'an nan suka yi. Madadin a ce to cin da yanzu Ismail ya rasu, to waye wan shi ko kanin shi sai a bashi, sai suka mai da abin hannun Muhammadu dan Ismail dan Ja'afar. Wa ankaro imamata sa'iri walad Ja'afar. Su waɗannan Shi'a Ismailiya sai suka hau kujerar naƙi, suka ce duk wani ɗa na Ja'afar in ba Ismail ba, ba su yadda da imamancin shi ba. Ka kenan har wanda Imamiyya suka ɗauka, su waɗannan suna musun ba imami ba ne. Da wannan ne a wasu karatuttukan da muka yi a baya nike ce muku babu wani imami daga cikin imaman da Shi'a ke da'awan cewa a immansu ne wanda babu saɓani a kan shi a cikin duniyan Shi'a. Ma in ka bi sai ka ji wasu sun ce ba imami ba ne, ya kamata ma an haɗu da shi a mai duka. Kun gano wannan da kyau ko?
Shi yasa Shi'a addini ne na ruɗani. Allah shi kyauta. Wa min al-ismailiyya, daga cikin wannan ismailiyan shine in ba'a in bathaqat al-qaramita. Daga cikin ismailiyya ne Shi'a Qaramita suka balle. Su waɗannan Shi'a Qaramita su ne waɗanda suka taɓa kai hari Ka'aba, suka kashe mutane, sai da da'iratul mataf inda yake tsawafi jini ya fata-fata da wurin, gawawwaki kaca-kaca. Shugabansu ya zo a kan raƙumi da mashi yana cakawa a fuskan mutane da aka kashe, yana cewa ina Allan naku ya kawo muku agaji da kuka ce kuna kaza, gashi mun yi yaƙi a haramin. Shine suka sungume Hajar al-Aswad suka gudu da shi. Sai da aka yi shekaru Ka'aba ba Hajar al-Aswad. Daga baya ne aka daidaita da su, suka ansa kuɗi a hannun gwamnatin Saudiya, suka dawo da Hajar al-Aswad ɗin. Yan Shi'a kenan. Duk inda ɗan Shi'a ya samu dama, ɓannan da zai yi ko to wanda ka ji a baya wasan yara ce. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa Hashashun, da kuma Shi'a Hashashun, wal Fatimiyun, da kuma Shi'a Fatimiyun, wal Durus wa ghairuhum. Duk waɗannan 'yan Shi'a daga jikin Ismailiya suka ɓalle. Walal Ismailiya firaqun muta'addida. Ita wannan Shi'a Ismailiya suna da ƙungiyoyi daban-daban daban a cikinsu. Mun gane? Wa alƙabun kasira, sannan suna da laƙubba mabambanta. Takhtalifu bi ikhtilafil buldan, su suna samun saɓani ne saɓanin gari kawai. Don wane na wancan unguwan kawai Ismailiyan ne kawai, sai su sa ma kansu suna kuma zo da wasu ra'ayoyi saɓanin na waɗancan. Haka suke. So dama addinin addinin ra'ayi ne, addinin addinin ganin dama ne, addinin addinin zaɓi da sanka ne, shikenan kawai. Wa mazhabuhum, mazhabin su waɗannan Shi'a Ismailiyya, zahiruhur rabdi, zahirin shi shine cin mutuncin sahabban Annabi fa, su Rafidawa ne. Wa batinuhu al-kufrul mahad, abinda kuma yake cikin aƙidansu da basu bayyana ba tsantsan kafirci ne. Fahum yu'attiluna Allah ta'ala an sifatihi, suna kore siffofin Allah baki ɗaya, su yi musun su, su ce ba su yarda da su ba. Wa yubtiluna nubuwa, kuma ba su yarda da annabta ba. Wal ibadat, kuma ba su yarda da duk wani ibadan gabbai da za a yi ba. Wa yunkiruna al-ba'atha, kuma suna inkarin tashin alkiyama. Mun gano wannan da kyau. Sannan wala yuzhiruna zalika illa liman wasala darajatul akhira fi mazhabihim. Ba sa bayyana wannan, ɓoyewa suke. Yan haƙiƙan Shi'a kenan. Kun gano wannan da kyau ko? A ɓoye suke, sai dai yan wawayensu ne na ƙarshe suke fitowa fili suke faɗa. Amma haka aƙidan take, kamar yadda su ma 'yan haƙiƙan cikin Tijjaniya suke zuwa suke masu ɓanɓar ma suke faɗin asalin yadda aƙidan take. Kun gano wannan da kyau ko? Amma haka ɗariƙan Tijjaniya take. Wannan abin da ka ji 'yan haƙiƙan nan suna faɗa haka take. To amma cin da su wawaye ne, sai suka zo suna faɗa. Su abin da ake so a tafi a hankali a hankali ana shusa maka kafircin har ka je kabari da shi. Domin waɗanda suka kafa waɗannan tafiyan duka ejen ne na shaiɗan. Shi kuma shaiɗan so yake a yi lodi da yawa don ya wuce da mutane gidan wuta. An gane? Ba nan muka karanta muku ba, shehinsu ya ce me? Ya ce sun shigo Tijjaniya ne sai suka tarar da shaiɗan a ciki. Kun gano wannan da kyau? Sai batar da su. Shi na nan ce to kaga a cikin maganar shehin nan babban abin da za a cire na fiqihu, shi ma shaiɗan ɗan Tijjaniya ne. So da ai sanda suka shigo su waɗannan 'yan hakika Tijjaniya sun tarar da shaiɗan a ciki, kaga shaiɗan ba ya riga su karɓa. To shine kai su inda ya kai su. Kuma bayan fa maulidin Inyas da aka yi a Abuja, shehi ya faɗi wannan magana. In baka da ita, ka zo in tura maka.
Sun shigo Tijjaniya ne sai suka tarar da shi ɗan haka ya ce fa. Shi da Qur'ani ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. In ba ka da shi ka zan tura maka, yana na cikin waya na a kwakwanci. Yawwa, Allah madaukin sarki ya shirar da mu. Shi sai ku ga ma shehi cewa shehi dan dan uwansu ne. Yunzar, za a iya duba wannan bayanan a cikin Azzina Lirrazi, shafi na 287, sai Alfihrasat na Ibn Nadim, jizyin farko, shafi na 176 zuwa 177, sai Alfannul Khamis min al-maqalat al-khamisa min kitab Fihrasat fi akhbar al-ulama wa asma'i ma sannafuhu min al-kutub, al-kalam ala mazhab al-ismailiyya. Duk a nan ne malam ya waɗancan bayanai. Kasan sun za su yi babin sun dinga surutu kenan, ba su da hikima. At-tanbih war raddu, akwai littafin At-tanbih war radd, shafi na 32 na al-mutli, na al-multi. Shi ma wannan Multi ya yi maganganu irin wancan akan aƙidan Ismailiyya, yadda shi an saki. Kaga duk da yayin Ja'far Sadiq ne, amma ka ji maganganun da suka zo suna faɗa. Allah shi kyauta. Malai ce kada asbahat umdatun inda shiyukh Shi'a al-mu'asira. Waɗancan littattafai guda huɗu da muka bayyana su, wanda 'yan Shi'a suke tunƙaho da su, su Usulul Kafi da sauransu, to sun ci gaba da zama umda a wajen 'yan Shi'an zamani. Mislu kitabu da A'imil Islam lil Qadi Al-Khamman bin Muhammad fi bin Mansur, wanda ya rasu hijira shekara 363, wa huwa Ismaili. Shi wannan Ismaili ne. Yunkiru kullu a immati Shi'a ba'da Ja'far Sadiq. So suna musun duk wani ma imami wanda ya zo bayan Ja'far Sadiq, fa huwa kafirun indahum. Su kafiri ne a wurinsu, li inkarihi imamatu wahid, cewa su yan Shi'a suna ganin wannan mutumi kafiri ne saboda ya yi inkarin limaminsu. Ko da imami ɗaya cikin a'imma kai inkari a wajen Shi'a, to ka zama kafiri. Fa aksar min a'immatihim, ina ga wanda ya inkarin da yawa daga cikin imamansu. Wannan bayani a cikin littafin Ma'alimul Ulama, shafi na 139 na Muhammad bin Ali bin Shahar Ashub Almazandarani, wanda ya rasu jan shekara 489. Wa min zalika fa inna kibar shuyukhum al-mu'asirin ya'tamiduna alaihi fi kutubihim. Yace duk wasu manyan malaman Shi'a suna dogaro da wancan kuma littafin wanda aka ce marubucin shi kafiri ne. An gano wannan da kyau? Kuma shi bai yarda da sauran a'imma na Shi'a ba. Sannan yanzu mun tabbatar da abu ɗaya, shine littafan Shi'a suna ginuwa ne akan waɗannan littafai guda huɗu ko? Eh, to a can gaba za mu magana akan waɗannan littafai guda huɗu, za ka ji ɗarkaniya kuma. Kenan cin da tushen abin da aka gina addinin Shi'a ya watsi, to duk abin da aka gina kan shi ma menene? Shi ma watsatsi ne. Wannan bayani da muka gama karantawa, ka duba littafin Hukumatul Islamiyya, shafi na 71 a hamishi na farko, Nizami Hukumul Islami Alfuqaha wa Umana'ur Rusul, cewa wai malaman fiqh su ne amintattun manzanni. Ka ji magana kamar gaskiya, amma ba za ka karanta ta ka kai ƙarshe ba sai ka samu kalmar ridda kamar guda 30 a ciki. Ai littafin Shi'a ko kanka bata ma kanka lokaci wai sai an ce maka shafi kaza shafi a, sai in dama wannan magana kake nema. Kawai inda ka samu littafin kawai kai haka, duk inda ka ga wani paragraph fara karanta shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ba za ka kai ƙarshen shi ba sai ka ga abin da kake nema. To littafi ne wanda an rubuta shi don a ɓata musulunci ne, kamar yadda ita kanta Shi'an an kafa Shi'a ne don a kishinci musulunci, a rushe shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Jama'ar Annabi, sakamakon ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.